Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. A Litinin ɗin nan ne za a buɗe taron kolin ƙungiyar matan shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka a Abuja. A yayin wannan taro da matan shugabannin ƙasashen Afirka za su halarta, ana sa ran uwar gidan shugaban Najeriya kuma mai masaukin baƙi, Hajiya Aishatu Buhari, za ta aza harsashin ginin sakatariyar dindindin ta wannan ƙungiya. Taron, wanda zai ƙunshi liyafar tara gudunmawa domin bunƙasa sakatariyar ƙungiyar matan shugabannin Afirka masu yawa ne da manyan 'yan kasuwa, masu masana'antu da abokan ƙawancensu ake sa ran za su halarci taron. Tuni dai matan shugabannin Afirka irin su na Burundi da Congo Brazzaville da Sao Tome da Saliyo suka sauka a Abuja, kamar yadda Aisha Buhari ta wallafa a shafinta na Facebook. A nan kuma, hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta Najeriya, FRSC, ta ce jimillar mutum 156 ne suka mutu daga hatsarin mota, wato hatsarin mota 850 da suka faru a Abuja a shekarar 2021. Adadin mutum 1,572 ne suka ji rauni a hatsarin. Alƙaluman sun shafe, wato sun fara ne daga watan Janairu har zuwa watan Nuwambar da muke ciki. Kwamandan hukumar na birnin Abuja, Oga Oche, shine ya bayyana haka a ranar Asabar. Ya kuma ɗora alhakin yawan hatsarin akan yawan saba dokokin tuƙi da kuma rashin haƙuri daga masu ababen hawa. Kuma a cewarsa, yawan gudun tsere sa'a ne ya fi haddasa hatsarin mota a Abuja. Yanzu kuma sai Zamfara, da rahotanni suke cewa 'yan bindiga ɗauke da makamai sun tare hanyar Abuja zuwa Kaduna a ranar Lahadi, inda suka yi garkuwa da matafiya da dama. Bayanai na cewa an samu asarar rayuka, ciki kuwa da na wani tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Sagiru Hamidu. 'Yan uwan marigayin sun tabbatar wa manema labarai da faruwar lamarin, kuma sun ce ya gamu da ajalinsa ne sa'ilin da 'yan bindiga suka tare hanyar. Kanin marigayin, Malam Muhammadu Siraji Hamidu, ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewar 'yan bindigar sun buɗe wuta ne sa'ilin da direban yayansa yake ƙoƙarin juyawa domin komawa Kaduna, bayan da suka fahimci cewa sun faɗa tarkon masu garkuwa da mutane. Ya kuma ce 'yan bindigar sun yi awon gaba da jami'in ɗan sanda da ke tsaron lafiyar marigayin, a yayin da direban nasa ya kuɓuta. Jami'an tsaro sun ceto mutum 544 daga hannun masu garkuwa da mutane a jihar Zamfara a cikin watanni 2, kamar yadda gwamnan jihar Bello Matawalle ya bayyana a Juma'an nan a Gusau, babban birnin jihar. Bello Matawalle ya ce cikin waɗanda aka ceto ɗin akwai mata da yara da tsofaffi, sai kuma wasu ɗalibai biyu na kwalejin gwamnatin tarayya da ke birnin Yawuri da aka sace a jihar Kebbi, da kuma ɗalibai 18 na kwalejin aikin gona ta Bakura, da kuma wasu ɗalibai 75 na makarantar sakandaren Kaya da ke ƙaramar hukumar Maradun. Gwamnan ya ce katse hanyoyin sadarwa da hukumomi suka yi a jihar ya taimaka wa jami'an tsaro wajen samun nasarori masu ɗimbin yawa a ƙoƙarin samar da tsaro da yaƙi da 'yan bindiga, ciki kuwa da ceto waɗanda aka yi garkuwa da su. Ya ce jami'an tsaro sun yi nasarar kamo mutane da dama da ake zargi da aikata ayyukan ta'addanci, har ma da masu taimaka musu. Mazauna garin Zazzaga na da makwabtansu na ƙaramar hukumar Munya ta jihar Niger sun tsere daga gidajensu a ranar Asabar, a yayin da wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne suka sabunta kai hare-hare a kan ƙauyukan yankin tare da yin awon gaba da ɗimbin mutane. Wannan al'amari na zuwa ne 'yan kwanaki bayan sace mutane 30 a garin na Zazzaga. Wani mazaunin yankin da ya nemi a sakaye sunansa ya ce 'yan ta'addan na cin karensu babu babbaka, kuma a halin da ake ciki yanzu babu kowa a garin. Rahotanni sun ce a ƙauyen Kaciwe 'yan sa kai ne suka tunkari 'yan ta'addan bayan da suka sace mutane da ba a tantance adadinsu ba, kuma a yayin artabin wasu da dama sun kuɓuta. Jaridar Daily Trust ta ruwaito wata majiya na cewa tsakanin Juma'a da Asabar 'yan ta'addan sun yi awon gaba da mutane da dama, kuma yanzu haka masu barin ƙauyukan sun rasa inda za su sanya kawunansu. An kashe wani malami da ɗalibi a kwalejin horas da aikin kula da lafiya a matakin farko ta Michael Otedola da ke jihar Lagos. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa an kashe mutanen biyu ne a kusa da garin Poka na ƙaramar hukumar Epe ta jihar ta Lagos.
An harbe malamin mai suna Ahmad Shahid da kuma ɗalibin Razak Bakari a cikin harabar kwalejin. 'Yan sanda sun tabbatar da cewa dukkanin kisan an yi su ne daban-daban, amma tsirarsu bai wuci sa'o'i 48 ba. Sun ce shi ɗalibin ne aka fara kashewa a ranar Laraba, sa'an nan aka kashe malamin a ranar Juma'a. Rahotanni sun ce a halin yanzu dai ana cikin zaman zulumi a cikin kwalejin sakamakon abubuwan da suke faruwa. Wani dillalin miyagun ƙwayoyi da ya nema a ɓoye, wato da ya ɓoye hodar Iblis a ban ɗaki a tashar jiragen sama ta Lagos ya shiga hannu. Jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA sun kama wani dillalin miyagun ƙwayoyi da ke zaune a ƙasar Brazil. An kama Okapo Okedili Moses, wanda ya ajiye kilogiram 2.52 na hodar Iblis da aka gano a ban ɗakin sashen shigowa Najeriya na fannin na'ura na filin saukar jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Lagos. Kakakin hukumar ta NDLEA Femi Babafemi shine ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. A cewarsa, an gano hodar Iblis din ne a ban ɗakin filin saukar jiragen sama na Murtala Muhammad a ranar Juma'a 12 ga watan Nuwamban da muke ciki, bayan da wani mai fataucin miyagun ƙwayoyi ya jefar da ita. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta zargi gwamnatin jihar Kano da ƙwacewa tare da sayar da wasu daga cikin kadarori mallakar jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke jihar. ASUU ta ce sayar da wuraren da suke mallakin jami'ar ba komai ba ne illa yunkurin daƙile ci gaban jami'ar tare da haifar mata da koma baya a harkokin ilimi a jihar nan. Ta kuma gargaɗi gwamnatin da ta dakatar da yin hakan. Sai dai ƙungiyar ta yi barazanar gurfanar da gwamnatin Kano a gaban kuliya idan har bata dakatar da sayar da filaye mallakar jami'ar ba. Shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i reshen jami'ar ta Yusuf Maitama Sule a Kano, Dr. Abdulrazak Ibrahim, ya zargi gwamnatin jihar Kano da tashin su daga cibiyoyin koyarwa guda biyu da suke mallakar jami'ar tare da wasu filayen jami'ar da ke unguwar Tudun Yola da kuma wani da kuma da tuni aka fara raba filayen. Sai dai kwamishiniyar kula da manyan makarantu ta jihar Kano, Hajiya Dr. Mariya Bunkure, ta aike wa kafar yaɗa labarai ta BBC da cewa ba su da masaniyar cefanar da filayen da ke jami'ar da gwamnatin jihar Kano ke yi. Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana Najeriya a matsayin ƙasa da ke kan gaba a duniya wacce ke fama da matsalar yin bahaya a fili. Jami'in hukumar Sam Adejo Okedi ya ce duk da ci gaban da aka samu, 'yan Najeriya miliyan 46 ne ke yin bahaya a fili, matakin da ke barazana ga lafiyar bil'adama. Alƙaluman hukumar da aka gabatar na ƙananan hukumomin Najeriya 774 sun nuna cewa ƙananan hukumomi 10 ne kacal ba a samu masu yin bahaya a fili ba, wanda shine kaso 10 cikin 100 a Najeriya. Gwamnatin tarayya ta sanar da cewa an yi nasarar magance matsalar da ake samu na yawaitar masu yin bahaya a fili a jihohin Jigawa da Katsina da kuma Benue. Shugaban hukumar ta UNICEF da ke kula da shiyar Kano da Sokoto, Maulid Warfa, ya bayyana haka, inda ya danganta ci gaban da mataki da hukumomin yankunan ke ɗauka na magance wannan matsala. Warfa ya ce an samu nasarar daƙile wannan ɗabi'ar ce a ƙananan hukumomi 21 da ke Katsina da 18 da ke Jigawa da kuma wasu 9 da ke Benue. Jami'in ya ce kaso 25 cikin 100 na mutanen da ke zama a yankin arewa maso yammacin Najeriya na yin amfani da banɗaki wajen biyan buƙatarsu, a yayin da kaso 35 kuma ke samun kula ta fannin tsafta. Hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutum 77 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar nan a ranar Lahadi. Mutanen kuwa sun haɗa da 30 a jihar Lagos da 9 a Enugu da 7 a jihar Rivers da ke kudu maso kudancin ƙasar nan. Ragowar jihohin sun haɗa da Kaduna mai mutane 3, ita ma jihar Osun na da mutum 3, sai kuma jihohin Abia da Bauchi da Kano da Ogun da Plateau da kuma da aka samu mutane ɗaiɗai a kowacensu. Yanzu dai jimillar waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya tun bayan ɓullarta ya kai mutum 213,589, ko da yake an sallami mutum 206,518.
Adadin waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyar wannan cuta ya kai mutum 2,974. To nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu, sai dai kan sannan za ku ji cewa jihar Kano ta zarta ilahirin jihohin kudu maso gabashin ƙasar nan a tara harajin VAT. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin namu zai dora, inda jihar Kano ta tara makudan kuɗaɗen shiga a matsayin harajin kayayyaki na VAT fiye da daukacin shiyar kudu maso gabas a cikin watanni 8 na farkon shekarar 2021, kamar yadda wata takarda da hukumar FIRS ta tabbatar. Bayanai na karɓar harajin kayayyaki ko VAT daga hukumar tara harajin cikin gida ta Najeriya FIRS sun yi nuni da cewa jihar Kano ta tara naira biliyan 24 da miliyan 400, inda ta sha gaban jihohin kudu maso gabas su biyar da suka tara naira biliyan 20 a jimlance, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Bayanai sun nuna cewa jihar Kaduna ma ta samu tattara harajin VAT na naira biliyan 19, ita ma ta sha gaban jihohin Akwa Ibom wacce ta tara naira biliyan 9 da miliyan 300, da Bayelsa mai biliyan 13, da Delta mai biliyan 13 ita ma, sai jihar Edo mai biliyan 9 da kuma Ogun mai biliyan 11. Haka kuma harajin naira biliyan 19 da miliyan 800 na jihar Kaduna ya zarta na jihohin Abia da Cross River da Osun da Ekiti da Ondo da kuma Imo. Asusun bada lamuni na duniya IMF ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta janye gaba ɗaya tallafin da take bayarwa a kan man fetur da wutar lantarki. Bayan wata ziyara da jami'ansa suka kawo Najeriya, asusun ya kuma yi kira ga hukumomin ƙasar nan da su karya darajar naira tare da rage kuɗaɗen gudanar da gwamnati domin daƙile rashin ci gaba da ake samu a ƙasar nan. A wata sanarwa, asusun ya buƙaci gwamnati da ta ɗauki batun janye tallafin mai da wutar lantarki marasa amfani a shirinta na shekara mai zuwa da muhimmanci. Sai dai ya yi kira ga hukumomi da su lalubo hanyoyin sauƙaƙawa al'umma raɗaɗi tare da janye tallafin, wato raɗaɗin da janye tallafin zai samar. Asusun ya kuma lura da cewa tattalin arzikin Najeriya na farfaɗowa daga masassara sakamakon manufofin gwamnati da kuma tashin farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya, inda ya ƙara da cewa ƙasar nan ta fita daga matsalar tattalin arziki ne da ta fada ciki da wuri fiye da yadda aka zata. To daga ƙetare kuma, bayan matsin lamba daga ɓangarori da dama, yanzu dai an mayar da hambararren Firaministan Sudan Abdullah Hamdok kan mukaminsa. A watan da ya gabata ne sojojin ƙasar suka hambarar da firaministan. An mayar da shi ne bayan da ya sanya hannu akan yarjejeniya tsakaninsa da sojoji akan kafa majalisar ministoci wacce ta ƙunshi ƙwararru da kuma sakin fursunonin siyasa. Mr. Hamdok ɗin ya buƙaci da a kawo ƙarshen mummunar zanga-zangar da ake yi a faɗin ƙasar wacce ta biyo bayan hamɓarar da shi. Sai dai an ci gaba da zanga-zangar a Khartoum, babban birnin ƙasar, inda jami'an tsaro ke harba hayaƙi mai sa hawaye ga jama'ar da ke yin tattaki zuwa fadar shugaban ƙasa. Sun bayyana cewa ba za a iya yarda da sojoji ba. Haɗakar jam'iyyun adawa na ƙasar sun ce an yi wa wannan yarjejeniya ne da Mr. Hamdok bayan da aka sanya masa bindiga a kansa. Nan kuma dubban mutane ne suka fito kan titunan Brussels, babban birnin ƙasar Belgium, inda suke zanga-zanga domin nuna adawarsu da sabbin dokokin corona. Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun jefi 'yan sanda da tartsatsin wuta, inda su ma 'yan sandan suka rama ta hanyar jefa musu hayaki mai sa hawaye da kuma watsa musu ruwan zafi. 'Yan sanda sun yi kiyasin cewa akalla mutum 35,000 ne suka fito zanga-zangar. Masu zanga-zangar suna adawa ne da sabon tsarin da gwamnatin ƙasar ta fito da shi na haramtawa duk wani wanda bai yi rigakafin corona ba shiga wurare irin su wuraren cin abinci da mashaya. Belgium dai na daga cikin ƙasashe da cutar corona ta fi addaba a nahiyar Turai.
Daga fagen wasanni kuma, ma'aikatar wasannin ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta musanta jita-jitar raba gari da mai horas da tawagar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles Gernot Rohr. Sai dai ta ce manajan zai san makomarsa nan da mako guda, matakin da ke bayar da haske na yiwuwar ƙasar nan ta sauya mai horaswa gabanin gasar cin kofin duniya da za a yi a shekarar 2022 a ƙasar Qatar. Ministan wasanni da matasa na Najeriya Mr. Sunday Dare a yayin jawabinsa ya ce suna dakon rahoton da NFF ke haɗawa gabanin sanar da makomar kociyan, wanda ke matsayin mafi daɗewa a kan wannan mukami. Kafin kalaman na Sunday Dare, wasu jita-jita na cewa hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya ta raba gari da kocin nata kwanaki 2 bayan da Super Eagles ta karkare wasanninta da neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya a matsayin jagorar rukuninta. Sai dai ta bakin kakakin na NFF Ademola Olajire ya ce hukumar ba ta da shirin raba gari da Gernot Rohr a ɓoye, kuma yanzu haka tana kan tattaunawa domin magance matsalar da ta dabaibaye tawagar ƙwallon ƙafar. Tun daga shekarar 2016 ne Gernot Rohr ke shugabancin babbar tawagar ta Najeriya, inda ya jagorance ta zuwa gasar cin kofin duniya a shekarar 2018 a Rasha, duk da cewa dai ba a taɓuka abin arziki ba. To nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ce sai nan da ƙarshen kakar wasanni ta bana za ta sanar da magajin Ole Gunnar Solskjaer bayan raba gari da ta yi da manajan nata a Asabar ɗin nan sakamakon shan kayan da ta yi da ci 4-0 a wato ci 4-1 a hannun Watford. Kafin shan kayan ne na ranar Asabar mai cike da abin kunya, United ta sha makamancin wannan kaye har a gida a hannun Liverpool da Manchester City cikin kwanaki cikin makonnin nan, wanda ya fusata magoya bayan ƙungiyar matuƙa. Sanarwar da United ta wallafa a shafinta ta bayyana sunan Michael Carrick, tsohon ɗan wasanta na tsakiya kuma wanda ke aiki cikin tawagar masu horaswa na ƙungiyar, a matsayin wanda zai ja ragamar tawagar na wucin gadi har zuwa ƙarshen kaka. Korar Solskjaer ta kawo ƙarshen shekaru 3 da mai horaswar ɗan asalin Norway ya shafe yana jagorancin ƙungiyar ba tare da kofi ko guda ba. Yanzu haka dai United da ke matsayi na 8 a kan teburin Premier da tazarar maki 12 tsakaninta da Chelsea jagora. Wasan farko da Carrick zai jagoranci United shine na haɗuwarta da Villarreal a ranar Talata. Tuni dai aka fara raɗe-raɗin manajan da United ke harin ɗaukowa a ƙarshen kakar, ciki kuwa har da Mauricio Pochettino na PSG da kuma Zinedine Zidane, baya ga Brendan Rodgers na Leicester City da kuma manajan Ajax Erik ten Hag. Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke da ku, wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.